Yayin da shekarar 2019 ta tattara yanata yanata, kamfanoni da ma'aikatan hada-hadar kuɗi sun tattara bayanan ƙarshen shekara domin ganin riba ko kuma faɗuwar da suka samu. Mu a nan ɓangaren mun hanga mun hango cewa an samu ribar zunzurutun kuɗi kimanin dala Amurka biliyan 5.4 a cikin kasuwar sauti. Sunana Nazir Ahmad Hausawa, Ziriums. Masu sauraron gidan rediyo na Sarewa Rediyo Ruhin Sauti, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a cikin wannan sabon shiri na musamman mai taken Kasuwar Sauti. Shirin da zai riƙa leƙawa bayan fage don kallon yadda ake gudanar da harkoki game da kasuwancin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a faɗin duniya. To masu iya magana na cewa shekara kwana. Idan dai kana sauraron wannan shiri to ka tsallake, domin kuwa yanzu mun shigo shekarar 2020. Da yawan mutane na lissafin riba da asarar da suka yi a shekarar da ta gabata. Wasu kuma na lissafin burukan da suka ci alwashin gabatarwa. Wasu sun yi nasara, wasu kuma ba su samu nasarar hakan ba. Shin me kuka shirya yi a cikin wannan sabuwar shekara? Abubuwan da suka faru a cikin harkar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a duniya, musamman ɓangaren kasuwanci, suna da yawa. Lokaci ba zai bari in faɗa muku komai da komai ba. To amma domin karin ɓata muku lokaci, sai na duba rahoton shahararriyar mujallar nan da ke magana akan kuɗi da masu kuɗi, wato mujallar Forbes, dan ganin ko sun ba da jerin sunayen waɗanda suka warwasa ta ɓangaren samun kuɗi a mawaƙan duniya. Ilai kuwa sai ga jerin sunayen sun wallafa, wanda in kuka biyo ni za ku ji su nan ba da daɗewa ba. Buƙatar maje haji sallah. Na tabbatar waɗanda suka yi nasarar samun riba a wannan shekarar ba a rana guda suka samu nasarar ba, sai da suka yi shiri na tsawon shekaru. Waɗanda suka faɗi kuwa su ma na tabbatar ba su yi shiri domin faɗuwa ba. Saboda haka ne zan ce mana da wanda ya yi nasara da wanda ya faɗi a wannan shekarar, mu shirya mu yi amfani da darasin da muka ɗauka a koma wani irin ɓangare ne ya samu a shekarar da ta gabata. Mai yiwuwa nasarar na cikin wannan shekarar ta 2020 da muka shigo. Allah ya sa mu dace, amin. Mujallar Forbes ta bayyana mawaƙan da suka fi kowane mawaƙa morewa waƙa a shekarar 2019 ta hanyar samun kuɗi. Wanda jerin sunayen ya haɗa da manya-manyan mawaƙan da muka sani har ma da waɗanda ba mu san su ba, sakamakon ba kowane mawaƙi muke sauraro ba. Mawaƙiya Taylor Swift ita ce ta farko a shekarar 2019 da ta fi kowane mawaƙi a duniya samun kuɗi, inda ta tsira da dala Amurka miliyan 185 sakamakon sabon deal da ta samu na wani record label da kuma tour da ta gudanar game da tallace-tallace da ta samu daga kamfanoni da dama. Na biyu a cikin jerin sunayen shine muskilin mawaƙin nan mai suna Kanye West. Kanye West ya kece raini da dala Amurka miliyan 150 sakamakon ƙarin yawan cinikin takalmansa masu suna Yeezy da ya samu. Idan ba ku manta ba, mawaƙin ya shiga matsalar kuɗi a farkon shekarar ta 2019, inda ake bin sa bashin dala Amurka miliyan 53. Wanda har ya fito kafafen yada labarai yana roƙon biloniya Mark Zuckerberg, mamallakin kamfanin Facebook, da ya saka jari a cikin kasuwancinsa. Dama dai masu iya magana suka ce, inda rai to da rabo. Na uku a cikin jerin sunayen ba wani ba ne illa mawaƙi Ed Sheeran ɗan ƙasar Birtaniya, wanda ya samu dala Amurka miliyan 110. Sai a mataki na huɗu ƙungiyar makaɗa mai suna The Eagles, wato Eagles Band, inda suka wawashi dala Amurka miliyan 100. A mataki na biyar kuwa Elton John ne da zunzurutun kuɗi dalar Amurka miliyan 85. Sai mata da miji wato Jay-Z da Beyonce, inda suka zo a mataki na shida da dalar Amurka miliyan 81 kowannensu.
A cikin jerin sunayen mawaƙan da suka fi kowanne samun kuɗi a mataki zuwa mataki na shekarar 2019, akwai sabbin shigowa cikin rukunin. Misali, ƙungiyar mawaƙan Koriya waɗanda ake wa salon waƙoƙinsu suna da K-pop, ƙungiyar mai suna BTS ita ce ta 15 da kuɗi dala Amurka miliyan 57. Sai Ariana Grande ta Amurka a mataki na 22 da dala Amurka miliyan 48, sai ƙungiyar mawaƙan rap mai suna Migos na jihar Atlanta da ke nan Amurka, inda suka samu dala Amurka miliyan 36. A iya ɗan binciken da na yi don sanin ko nawa mawaƙan Afirka suka samu, babu wani sahihin bayani akan hakan. Sai dai na samo jerin sunayen mawaƙa 10 da suka fi kowane mawaƙi kuɗi a shekarar ta 2019 a nahiyar Afirka, wadda shi ma mujallar ta Forbes ita ce ta rawaito labarin. To masu sauraro, kafin tsunduma cikin jerin sunayen mawaƙan da suka fi kowane mawaƙa kuɗi guda 10 a Afirka, zan yi amfani da wannan damar don fahimtar da masu sauraro yadda mujallar ta Forbes take ba da jerin sunayen mutanen da kuma irin abin da mujallar ke la'akari da shi kafin bayyana sunayen. Babu mamaki za ku ga a wannan sunayen akwai mawaƙan da suke da kuɗi fiye da wasu da sunayensu ya shiga cikin jerin sunayen guda 10, amma ba ku ga sunayensu a ciki ba. Mataki na farko shine mujallar na duba adadin kuɗin da mutum ya samu a shekara da kuma yawan kadarar da mutum yake da ita, wanda ya haɗa da yawan gidaje, motoci, hannun jari da sauransu. Idan aka haɗa su duka, sai a kwashe haraji da kuma basussuka da ake bin mutum. Sakamakon haka, a cikin jerin sunayen 10 da jaridar ta Forbes ta buga na mawaƙa 10 da suka fi kowa kuɗi, za ku ga babu sunayen wasu mashahuran attajiran mawaƙa da kuka sani. Mawaƙi na farko dai shine Akon, wanda mujallar ta Forbes ta ce yana da zunzurutun dukiyar da adadinta ya kai dala Amurka miliyan 80. Mawaƙin da cikakken sunansa shine Aliyu May da Mala Badara Akon Thiam, ɗan shekaru 45, ɗan asalin ƙasar Senegal ne da kuma Amurka. Akon shine mamallakin record label ɗin nan mai suna Convict Music. Akon yana rubuta waƙa gami da rera ta, kuma yana shirya ta, ɗan kasuwa ne kuma mai aikin taimakawa al'umma ne, haka kuma jarumin fina-finai. Mawaƙi na biyu a cikin jerin sunayen kuwa shine DJ Black Coffee. DJ Black Coffee ya zo na biyu ne sakamakon kiyasin dukiyarsa da ya kai dala Amurka miliyan 60. Nkosinathi Innocent Maphumulo da aka fi sani da DJ Black Coffee ɗan asalin ƙasar Afirka ta Kudu ne, yana da shekaru 42 a duniya, kuma yana ƙarƙashin record label mai suna Solistic Music. DJn yana shirya waƙoƙi game da rera su, kuma ya fara ne a shekarar 1995, wanda ya zuwa yanzu ya saki fayafayen albam har guda biyar. A dalar Amurka miliyan 60 shine mawaƙi na biyu da ya fi kowane mawaƙi kuɗi a Afirka. Suna na uku ko a cikin jerin sunayen shine Michael Collins Ajereh, wanda aka fi sani da suna Don Jazzy. Don Jazzy ɗan Najeriya ne da aka yi kiyasin dukiyarsa a dalar Amurka miliyan 30, ɗan shekaru 36, shine mai record label na Mavin Records, Supreme Mavin Dynasty. Don Jazzy dai ya yi suna wajen iya shirya waƙoƙi kuma yana rera su gami da rubuta su, haka kuma ƙwararren ɗan kasuwa ne. Suna na huɗu a jerin sunayen ba wani ba ne illa shahararren mawaƙin nan Wizkid, wanda tsabagen kuɗinsa suka kai dala Amurka miliyan 20. Mawaƙin mai cikakken suna Ayodeji Ibrahim Balogun ɗan Najeriya ne, kuma shine jagoran record label mai suna Starboy Entertainment. Mawaƙin ya zama sananne a duniya sakamakon waƙar da ya yi mai suna One Dance, wacce ya yi da mawaƙin rap na ƙasar Canada wato Drake. Inda waƙar ta zo ta ɗaya a ƙasashen duniya sama da guda 15 wanda suka haɗa da Amurka, Tarayyar Birtaniya, Australia da Canada. Dalar Amurka miliyan 20 ta ɗora shi a mataki na huɗu. Davido, shahararren mawaƙi ɗan Najeriya wanda asalin sunansa shine Davido Adedeji Adeleke, shine na biyar a cikin jerin sunayen mawaƙan da suka fi kowane mawaƙi kuɗi a Afirka da zunzurutun kuɗi da dukiyarsa ta kai dalar Amurka miliyan 16. Davido, wanda mahaifinsa mashahurin mai kuɗi ne, an haife shi a jihar Georgia ne ta Atlanta da ke nan Amurka. Daga baya ya koma gida Najeriya tun yana ƙarami. A yanzu haka Davido na ƙarƙashin record label ɗin nan mai suna Sony Music. Shahararren mawaƙin rap ɗan ƙasar Ghana wato Sarkodie shine mawaƙi na shida da ya faɗo jerin sunayen mawaƙan da suka fi kowanne mawaƙi kuɗi a Afirka, inda aka yi ƙiyasin dukiyarsa a dala Amurka miliyan 7. Mawaƙin ɗan shekaru 31 wanda ke ƙarƙashin record label mai suna Success Music, mai cikakken suna Michael Owusu Addo, ya zo na shida, wanda hakan bai zo mana da mamaki ba domin shi kaɗai ne a ƙasar Ghana ya shiga cikin lissafin. Mawaƙin ya saki fayafayen album biyar a kariyarsa, kuma har ya zuwa yanzu yana jan zaransa.
A mataki na bakwai a jerin sunayen mawaƙa 10 da suka fi kowane mawaƙi kuɗi a Afirka, mawaƙiya 'yar ƙasar Zimbabwe mai suna Tinashe. Ita ce ta zo ta bakwai da zunzurutun kuɗi har dala Amurka miliyan 6. Mawaƙiyar 'yar shekaru 26 tana ƙarƙashin record label na Convict Music ne. Kuma an haife ta a Lexington da ke jihar Kentucky da ke nan Amurka. Cikakken sunan mawaƙiyar shine Tinashe Jorgensen Kashingwe, wacce take rubuta waƙa da rerawa gami da shirya waƙoƙin, haka kuma jaruma ce ta fina-finai. Sannan tana harkar modelin na kayan sawa. Mawaƙiyar 'yar asalin Zimbabwe ta shiga jerin mawaƙa masu kuɗi 10 a Afirka da dalar Amurka miliyan 6. A lamba ta takwas kuwa, marigayi Hugh Masekela ne sunansa ya faɗo da dala Amurka miliyan 1.5. Mawaƙin ya mutu shekaru 2 da suka wuce a shekarar 2018, yana ɗan shekaru 78 a duniya. A lokacin da yake raye yana ƙarƙashin record label na Mercury, MGM and Uni ne. Mawaƙin ɗan asalin Afirka ta Kudu ne wanda ya shahara wajen iya sarrafa abin busan nan mai suna trumpet gami da haɗa waƙoƙi da rera su. Mawaƙin mai suna Hugh Ramopolo Masekela, kafin rasuwarsa ana yi masa laƙabi da baban jazz ɗin Afirka ta Kudu. Duk da ya rasu, har yanzu shine mawaƙi na takwas da ya fi kowane mawaƙi kuɗi a Afirka da dalar Amurka miliyan 1.5. Mawaƙi na tara kuwa a cikin jerin gwanon sunayen shine Jidenna, wanda aka kiyasta kuɗinsa da sun kai dala Amurka miliyan 1. Mawaƙin ɗan shekaru 34 yana ƙarƙashin record label ne mai suna Woodland Record, Fear and Fancy and Epic Records. Asalinsa ɗan Najeriya ne. Cikakken sunan mawaƙin shine Jidenna Theodore Mobisson. Jidenna yana waƙoƙin rap ne da waƙoƙin salo irin na soyayya. Yana shirya waƙoƙi gami da rubuta su. Ya samu nasarar ɗaukan kambun sabon mawaƙi a gasar Soul Train da aka yi a shekarar 2015. Ɗaya daga cikin waƙoƙinsa da suka yi suna sun haɗa da Classic Man. Mawaƙi na 10 a cikin jerin sunayen mawaƙan da suka fi sauran mawaƙan Afirka kuɗi shine marigayi Oliver Mtukudzi. Mawaƙin na 10 dai babu kiyasin adadin abin da yake da shi na dukiya a cikin jerin sunayen. Amma ban san dalilin da ya sa jaridar Forbes ta rattaba sunansa a matsayin mawaƙi na 10 ba. Mawaƙin ya mutu yana ɗan shekaru 66, mai cikakken suna Oliver Tuku Mtukudzi, baya ƙarƙashin wani record label. A lokacin da yake a raye, ɗan raji ne kuma jakadin ayyukan alkhairi na UNICEF. Ɗan kasuwa ne. Mawaƙin ya yi fayafayen albam da suka kai 65, sannan ya kwashe fiye da shekaru 41 yana harkar waƙe-waƙe. An yi ittifaƙin cewa babu wani mawaƙi da ya fito daga ƙasar Zimbabwe da ya fi shi suna a duniya. Kamar yadda na bayyana a farkon shirin, abubuwa da yawa sun faru, amma in kuka biyo mu a cikin shirin Kasuwar Sauti za mu riƙa kawo muku abin da kasuwar take ciki. Kuma wannan shiri zai dinga zuwar muku ne a wannan gidan rediyo na Sarewa Rediyo Ruhin Sauti a duk ranar Litinin. A nan zan dakata, ina yi muku addu'ar alkhairi, Allah ya sa mun shiga cikin wannan shekara a sa'a. Idan kana da wani yunkurin fara kasuwanci musamman na harkar sauti, kana iya turo mun da saƙo a imel ɗinmu na sarewaradio@gmail.com ko kuma ɗayan imel ɗin mai suna info@sarewaradio.com. Ko kuma shafukanmu na sada zumunta akan Facebook, Instagram ko Twitter @SarewaRadio. Ka makala #kasuwarSauti a ƙarshen saƙon. Za ku iya sauraron wannan shiri kai tsaye a shafinmu na yanar gizo www.sarewaradio.com ko kuma a channel ɗinmu ta YouTube Sarewa Radio, ko kuma ma shafukanmu na sada zumunta da suka hada da Facebook da Instagram @SarewaRadio. A madadin hukumar gudanarwa ta Sarewa Radio Ruhin Sauti wadda ke nan birnin New York, ni Nazir Ahmad Hausawa Ziriyams na shirya na kuma gabatar nake cewa Allah ya sa damu da alkhairinsa. A ci gaba da gashi, suya sai ran sallah.